Masu kallon mu, ga dai lambar nan. Bago Ramadan fa, ayya! Bago Ramadan dai ya sha kisa. Ga dai lambar nan. To, ga dai lambar nan. Wannan lambar ma ba mai zafi ne fa mu daga ɓangaren wato Jamus. Usman Mai Kifi Abbatuwar Lagos. Ga gwanin kenan.
Wallahi ya kama
Ga dai lambar nan.
Eh, a kaga wancan fa akwai shi ta ya
Ga dai lambar nan.
Shagon dan mage a kan
Shagon yar mage.
Na da Allah ya yi wallahi shakin yaro ne. Na da Allah ya yi kuma kuɗi ne ƙarfi shakin yaro ne. Na da Allah ya su ne manya. Wallahi na da su ne manya. Na kai wa tarihu, na ce maka tarihu.
Ai nan dai.
Na ce maka ba wallahi na da su ne manya. Ka sani ba wanda ya zama ba wata rana shi ne ba.
Ya samu Tanimu ba, ya suma da Tanimu ba, ya rikita Tanimu ba, shi ma ya mutu. Ayya! Tanimu ya same shi a daidai wallahi. Ga nan wanda shi ne mai duka, shi ne mai faɗuwa. Kai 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 kai. To, masu kallon mu, ga wani damban nan. Shi ma wannan damban ba mamaki yanzu yanzu za a sumar. Na gaya muku ba. Ta. Komai ba zai iya faruwa a wannan damban. Ga dai damban nan, gashi nan dai kamar yadda kuke kallo. Wala bari ne masa wani. Ga dai damban nan. Ya ƙara samun sa ba. Usman Mai Kifi Abbatuwa Lagos. Musa na Garba maganin babban sa, sabon birnin garin Gobir. Alhaji Baban Gida a saba a bari. Gashi nan dai.
Ta abin da ya shigo ya shigo. Wai ba canji. Yadda sanata ta wani ba canji ne kuwa. Ba canji. Bayan gidan da zai je wani. A abun fafarolo. Ya bu kula.
Masu kallon ga wani lambar nan. Kar ku manta da kuna tare da Musbahu Kano, muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma. Kamar yadda na gaya muku, mun buɗe shaddodi a wanda muke sai da su ₦7,000 7,000. To, mun buɗe dilar ta ɗan zo da sauƙi ₦5,800. Idan kana da muradi sai ka yi mun magana ta WhatsApp an turo masu ka zaɓa insha Allah kafin su ƙare. Maganin sanyi, maganin basir, maganin olsa, din da kake insha Allah rabi ke mun magana za ka karɓa naka in Allah ya yarda. Ga azumi ya to.
Akwai shi.
Ga dai damben nan. Ana buga damba ba. Ana buga dambe fa.
Siba. Doguwa ce yanzu kamar bayani nawa aka samu. Wai ya tura ma mutane a EFCC su kawo kawo. Tambaye shi. Tambaye shi. Ɗan da yana ala ta riƙe mai zan faɗi. Musa sha ruwa da ka san mana.
Masu kallon mu, ga dai damben nan an ƙara komawa turmi na biyu. Musbahu Kano YouTube kuke tare da shi ke kawo muku wannan damba a cikin garin damban, a gidan damban jihar Kano. Ga dai damban nan. To ga nan.
Anya. Anya. Aljanin musulmi ka ɗaura hannunka. Shagon da ka ɗaura hannunka. Aljanin da ka ɗaura hannunka. Ha, hankali. Kada fa da wani ya ƙwace mai kai. Ai, wani.
Barkanku da kasancewa da mu a cikin wani gidan TV na mu mai albarka, wato M Kano TV, ma'ana Musbahu Kano. Har ila yau dai kuna tare da mu inda muke kawo muku hirarraki da kuma supporters wanda suke ziyartar mu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka. A yau ma gani ga samun yaran nan je Umar wanda kuka sani a admin na Zuciyar Dambe, wanda ya ƙara zuwa cikin wannan gida na M Kano TV. Da farko samun je Umar, me za ka gaya wa al'umma tukunna?
Assalamu alaikum, yana muku fata alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya kamar yadda nake. Sunana Saminu J. Umar, admin na Zuciyar Dambe group ɗin WhatsApp kamar yadda suka sani.
To Saminu, a jiya za mu ce ka ziyarci jihar Kano, kai ma ka zo ajo wanda aka yi na Mamman Bashir Ɗanliti, wanda aka fafata wasanni musamman a cikin gidan damben jihar Kano, wanda za mu ce wasanni daban-daban an yi tsakanin Jamus da kuma Gurmaɗa, tsakanin Kudu da Jamus da Gurmaɗa. To an buga wannan wasanni daban-daban a cikin gidan damben jihar Kano. Wani wasa ne wanda ya dan ja hankalinka a wasanni wanda aka buga na jiya, wanda za ka dan bamu wani misali a kan shi kai ma a matsayinka na kallon wasannin dambe?
So a A matsayin wanda nake kallon wasan dambe a kowane lokaci, akwai wasanni, yawanci akwai wasa guda uku wanda aka buga jiya
Ko wannan buɗe take ba.
A wannan ɗinmu a gidan dambe wanda sun ja hankali na sosai ƙwarai da gaske. Kamar madako na farko, kamar wasan Autan Mamman shi da Bagon Zayanu, Dogon Bagon Zayanu. Madako wasan Bokan Ɗan Sama'ila, Shagon Bokan Ɗan Sama'ila shi da Garkuwar Ramadan. Madako wa wasan a Dogon Kyallu, Boka kenan, shi da Shagon Babba. Duk wa'annan wasa wasa ne wanda gaskiya sun ƙawata kuma sun ba da abin da ake so.
To, an yi wasa, mu fara da wasan Autan Mamman da shi da aka buga da shi da wato Dogon Bagon Zayyanu, wanda da yawa wasu suna cewa Dogon Bagon Zayyanu inda yake da dambe ya a ce ya kamata a ce kisan da Autan Mamman ya mishi a ce ya rama. To amma wasa ba haka yake ba, kuma shi kisa zuwa yake. Ko mai samun je Umar zai kalla da wannan wasa, duba da kowa gwani ne, amma ga inda wasan ya kasance.
To, a matsayina na mai kallon wasa, kamar yadda kuka sani, Dogon Bagon Zayyanu, kar wasu ya ji maganan wasu da za su dinga cewa ya daina kama Autan Mamman. Saboda ai shi yanzu idan mu duba hannun shi, hannu ne wanda take ja, wanda in dai da ke ka ya san wajen mabuga kuma yana da zarci daidai gwargwado. To kaga kuwa tun da yana damban nan, Autan Mamman shi ne sama da shi. To kaga dole sai ya dake na saman da shi, sannan sunan shi zai ƙara fashewa. Kamar da ake so ya shiga kenan. Amma kar wasu kamar su dinga cewa ya daina, ƙarfin shi bai kawo ba, ya bari sai wani lokaci. Ƙarfin shi ya riga ya kawo. In mu duba kamar wasan Autan Mamman din ne shi da ba wannan gashi nan sunan shi, wannan gashi nan Bakwai namu na kudu. Kaga wasan an ta ya bubbuge Bakwai, amma daga baya Allah ya ara ma Bakwai lokaci, sai gashi ya shanya Autan Mamman.
Shi ma ya ba shi dama.
To kaga wannan buge da ya Autan Mamman a wannan lokacin, sunan Bakwai duk da sunan dama ya tashi, amma sunan ya ƙara yaɗuwa ne. To haka Bagon Zayyanu kai ya cire rai da rahama ake cewa ko da menene. Din an mai kisa huɗu ya ji wai zai sare. In dai ana yi gaskiya, ni a ce na layi zai je na bari ikon Allah.
Kai cire da sa'a da zai iya bigewa shi ma.
Kai cire tsammani. Kawai in za a buge shi sau 100, ai shine jarumtan. A buge ka yau, gobe ka ce to yaya? In ka ga za ka iya. Da a ce nanayin tashan kuɗe ne, to shine sai in ce ka haƙura, domin ba a ma Allah dole. To amma wannan ɗin na sama da kai ne, in ya dake ka sunan ka yana ƙaruwa. Haka in Allah ya baka sa'a ka dake shi, to in Allah da sai dan kan suna ya ƙara fashewa sosai. Kar ka ɗauka wai wahala kake sha yanzu.
Kana ganin cewa damban kamar yadda aka taka shi, ya za a kira damban? Sa'a da sa'a ko kuma yaya da ƙani za a kira wannan?
A ka'idan wasan za a iya ce gurzin da gurzin, amma kamar yadda ka faɗa, sai dan kan a ce yaya da ƙani, domin Autan Mamman yayan Dogon Bagon Zayyani ne a damba kuma ta ko ina ma. Gaskiya da zarci da kuma sanin wajen dukan. Abin ma da ya sa Dogon Bagon Zayyani yake shan wahala da Autan Mamman, saboda salon damban su iri ɗaya ne. Da a ce salon damban su ba iri ɗaya ba ne,
Za a iya samun bambanci ke.
Da tuni ya riga ya kawo a Autan Mamman. To amma Autan Mamman ko ya sani sai ya dafa zai buga, kuma in dai buga din ya san inda zai kai duka. To shi ma haka Dogon Bagon Zayyani, wasan su gaskiya iri ɗaya ne, shi yasa.
To mu ɗauko dogon wato Boka, Dogon Kyallo, wanda na ji wani salo yanzu da ake bugawa, masu kallo kamar yadda kuke ji, za ku ji dogo in ya fito kuɗin saurara, za ku ji ana cewa wai gawa ce. To ba mu san wai me suke nufi da wannan gawa ba da suke yi, ko kuma a supporter ne wanda suke yi na Jamus, ba mu sani ba, suke kiran gawa ce. Kuma ikon Allah, in dai an ma wannan kirarin gawa gawa, kuma ikon Allah sai kaga ya shiga da wuya ba a bige shi a wannan lambar ba. Ko me samun je Umar zai ce?
To gaskiya ne a wannan wasan abu ne wanda shi karan kan Boka yana burge ni. Me yasa yake burge ni? Shi a yanzu duk ya tabbatar da cewa duk wata abu da yake so ya samu a ɓangaren dambe ya riga ya samu. Kaga kuwa zai yi wasa ne domin ya ci abinci. Shi yasa wannan dalilin hakan ne idan ya zo ana ce mai gawa ce, sai ka ga ya mayar da abin wasa. Saboda shi bai damu ba in ma ka buge ko ya buge ka, yana da yakinin cewa abin da ya fito nema zai samu. Shi kuma wannan yaron, sai Allah kuma ya ba wannan yaron sa'a akan Dogon Kyallin. To da a ce Dogon Kyallin ne ma yake buge yaron, ni karan kana ba zan ji daɗin abin ba. Amma inda yaron Allah yake bai sa yake buga Dogon Kyallu, kuma Dogon Kyallu kaga ya tashi wasa da dariya, dama yan gwada ma da ba a san su da irin rigiman nan ba, ka gane?
To shi yasa ke ƙara cin abinci.
Eh, akwai point biyu da kai magana. Dama yan Gurmaɗa ba a san su da irin rigimar nan ba, su aka fi dan sani da wannan rigimar.
Gaskiya wanda aka fi sani, ai ko ban faɗa ba kowa ya sani.
Ya shirin gaya masu kallo da saurare su ji, su aka dan fi sani da rigima, wanda suka fi ƙarfi a rigima.
Gaskiya a rigima babu sama da arewatawa, ina ƙara faɗa ma.
Arewatawa.
In dai arewatawa ne, za ka iya buge su.
Kudawa ba su ba sa rigima?
Kudawa ba wai ba sa rigima ba, suna yi, amma dai gaskiya ba su kai na arewatawa ba ne.
Arewata sun fi Gurmaɗa rigima.
Saboda su sun fi su.
Rintan kisa kenan in ka ce rigima.
Gaskiya.
Abin ya ga a ce baka yadda ba, waye?
Wannan su ne.
Su Eh, su arewatawa.
Arewatawa. Ka buge su fa, sai kaga sun ce kuma wai sai kun koma wasa. Wai ai wannan ma ba kisa ba ne. Kaga ba gwada maɗe ba za a iya kawo gwada maɗe guda biyar ba wanda suke da wannan halayya. Gaskiya ni a tunanina mutum ɗaya ne zuwa biyu na sani.
Kafa a ce saboda kana kudu kuma kuna maja da Gurmaɗa ne ka kawo wannan.
A kudu na ma ni ma ina da su mana, irin yan rinto wanda za ka an buge ka fa. Ka san ni gaskiya ga ina baɗanta ne, ba ruwa na, wai ni ina ba kude ne.
Haka ne.
A gidan nawa karan kanta, domin Allah akwai wanda suke za ka ga an buge sun ne fa, amma maimakon sai da kisan ne sai ka ga sun nuna cewa a ba kisa, sai an koma wasa.
Ba su yadda ba Sai an ƙara
To wannan abin yana rage ma dan dambe balu ma a wajen al'umma gaskiya.
Gaskiya ne. To samun je Umar, da duba da wannan wasanni da aka yi na ajin Mamman Bashir Ɗanliti, wanda da yawa mutane al'umma sun cika, al'umma sun cika, kuma yadda aka ga al'umma inda suka cika a cikin wannan gurin ajo, kuma kai ma ka shigo wannan ajo, ka ga dai wasanni da aka yi wanda yanzu muka dan yi dan fashin baki akan wa'annan wasanni.
Tabbas.
To me yafi burge ka kuma da taron jama'an nan da ka gani a wannan guri?
Gaskiya abin da ya fi burge ni a wannan ajan abu ne wanda ba zan iya manta da shi ba, saboda a tunanina ni na ƙaramin yaro, duk da dai cewa duk babba mai hankali kuma ya sani daga wani waje ka bar wajen ka ka zo domin uzurin mutum, ya san ba ƙaramin muhimmanci ba ne, amma ba kowa ya san hakan ba. Abin da ya burge ni shine lokacin da na zo ma ciyaman wannan biki, kaga dai na kashe kuɗin mota ne, kuma na kashe kuɗin mota ne zan koma gida, ga kuma abinci da naka ci. To amma abin da naka bashi a wajen ajan, wanda ni a tunanina bare wuce je sai faro ba, amma bashi wannan kuɗin da na yi dan mai manni, a wane ka zo kenan? Na ce mai gida yana zo saboda ajan ka ne, kai namu ne, ba don komai ba saboda yanayin inda kake kawo ci gaba a ɓangaren wasa. Ne ya ji daɗi sosai, ya ce min bidiyo, yi min bidiyo, yi min hoto. A ka'idan wajen in dai ba kai ɗan jarida ba ne ma, ba za ka ce ma za ka tsaya ka ce za ka ɗauke shi da wani ko wani, amma wannan abin da ya kamun gaskiya abu ne wanda ba zan iya manta da shi ba. Duk da dai ba wani kuɗi na bashi ba, amma ne in da ya nuna mun gaskiya na ji daɗi sosai.
Samun je Umar, abu na kusa da na ƙarshe za mu ce, Samun je Umar, a baya ka yi magana musamman akan tsare-tsare na shirye-shirye na wato shi wannan group na Zuciyar Dambe wanda za ku yi taro. To kuma alhamdulillah ba mu san ba akan wannan taro wani shiri kake da shi ko kuma wani abu za ka ce a kai.
To da fari da gaskiya ina godiya sosai, most especially mutanen da suke cikin wannan group na Zuciyar Dambe, domin mutane ne kamar yadda nake ƙara faɗa masu zuciyan kuma masu son a yi. Duk da dai a duka ba za a ce a cikin kashi 100 an samu kashi 100 abin da ake so ba. To amma daga wasu daga ciki gaskiya suna nuna min halacci kuma suna nuna min ana tare. A ƙa'ida dama mun ce daga duk mai hali wanda yake cikin group ɗin, tunan mu wajen 700 ne, mu kawai 5,000 muke so ka bayar saboda halin da ake ciki yau da kullum. Idan ka ba 5,000 ɗin nan shi ne za a samu a yi contribution wajen da za a samu a ji a ɗan kama ɗakina da sauransu kaza kaza. To a cikin mu 700 nan sai kuma abin in ka duba za ka ga bai wuce mutane kamar irin su 40 a ce su yi wannan participating ba. Amma babban abin da yake ƙara burge ni a rayuwa na shi akwai a Alhaji Usman Shagari. Alhaji Usman Shagari fa za ga duk wani ɗan Jamus idan ga tunawa da sunan nan, in dai kana lokaci dama shi mai son a yi ne, in ko kana ƙoƙari shi na ɗaya daga cikin zai ɗora ɗan mara akan ya ga ya taimaka ma ka je ka taimaka ma iyayenka. To yanayin abin da ya mun da shi da Alhaji Shafi'u mai capacity.
Ya yi maka koyowa group ɗin.
To an kama group ni kaman kamun ne. Dalili ko shine ni ne creating din group din. Daga baya zai shiga, kaga ko duk abin da zai samu group din kamar ni ya sama.
Haka ne.
Sai mu magana cewa to wannan abubuwan muna so dai a tattaimaka. A ka'ida tun ne na cikin group din ma dama mu ba mace mutum dole sai ya ba 5,000 din ba. To amma duk dai na jin sharsharan da ake yi, sai da a zo gab muna so mu clear din abu, sai ya ce mun Saminu, ya mun magana ma ta private ba, amma ya mun ma magana a cikin group ba ne. Saminu, yanzu a na ji kana maganan huluna, da mun so riguna ne, to rigunan kuma 6,000 6,000 aka ce za a bar mu daga kamfani.
Ka fahimta? Saboda za a yi masu kyau ne, kuma a ka'ida ma 9,900 ne, a rage mana. To 6,000 ma muga to kuɗin group ɗin ma da za a samu a yi wannan biki bai samu ba, ina kuma ga maganar riga.
Sai kuka yi tsayi.
Sai mun rage tsayi. Sai ya ce, to yanzu ya kake gani, me ya kamata a yi? Sai na ce, to ni inda nake gani kawai hula, da muna da hula zai yi replacing ɗin wancan abu, mu ji daɗi. Sai ya ce, to a hulan kaman guda nawa kake gani ya kamata? Sai na ce, to gaskiya dai mu yanzu ko da guda 50 muka samu, duk da dai cikin mutanen ba muna da yawa da cikin group ɗin, amma ka san shi mutum ba za ka ce mai abu saboda ba ka san shi ma ta yaya yake shan wahala yake samun kuɗi ba, ba ka san yanayin wanda suke ƙarƙashin shi ba. To kaga dole ka ɗan medium haka shi ma zai ɗan ji daɗi. Sai ce kaman guda 50 muka samu. Ya ce guda 50 yayi? Muce na ce mai gida yayi. Ya ce to na ɗauka nawa nawa? Sai na ce mai 3,000 3,000. Sai ya ce to na ɗauke na yin guda 50. Kaga 150,000 fa a wannan lokacin da muke ciki gaskiya ba ƙaramin kuɗi ba ne. Dan yaka bani, yaka tura min 150,000, wanda kuma yana yan group ɗin an gani, kuma yanzu already an riga an ba da kuɗin huluna, kawai yanzu rana muke jira. In dai huluna ne wannan an riga an kammala. Sai kuma na biyu, akwai wani da yake Nijar. Abin da yake ban mamaki da shi, nake ƙara mai shi ma addu'a a kowane lokaci. Bai daɗe da shiga group ɗin ba, Alhaji Shafi'u mai capacity kenan. Ba ya daɗe da shiga ba ne, da shigan shi gaba ɗaya ba zai wuce wata 3 zuwa wata 4 ba, amma yanayin da ya ga abin sada zumunci za a yi, kuma yanayin da ake kawo wasanni a cikin group ɗin yake jin daɗi, sai ya ce to shi nashi gudunmawan gashi naira 65,000. 65,000 abin da ya bayar shi kaɗai kawai. Akwai wanda suke cikin group ɗin, amma dai wanda na musu uzuri, tunda ka san wani yanayin hali ne ba shi da shi, wani kuma ba shi da kuɗi yau da kullum. Amma akwai wanda sun yi shekaru da shekaru kuma har yanzu wasu ba su yi performing, wanda su ne ya kamata, tunda su sun san daɗin group ɗin, sun san yanayin taimakawan da suke yi tun kafin group ɗin a zo wannan biki. To sai kuma sai suka ɗan yi ƙasa a gwiwa. Amma dai ni ban ga laifinsa ba har yanzu, sai dan kan ina ganin kaman ta iya yiwa halin da ake ciki ne yau da kullum. Amma kowane lokaci ina ƙara magana, duk wanda ya bayar, ko da ba za ka samu zuwa ba, an ka bayar ka nuna min, ni karan kaina ma ka nuna min ana tare ne, ka nuna min kuma kana so a sada zumunci. Domin menene? Kuɗin nan in an tara ba wai za mu kashe ba ne, ba wai ko ni zan kashe ba ne, a'a, wani ne za mu kama hotel ɗin da za mu kwana, za mu kama abincin da za mu ci, wajen da za mu yi program za mu kama gidan dambe, maganan kuɗin gates. Bayan wannan kuma akwai wanda muke ɗan so mu taimaka, kamar irin su in mu duba irin kamar su a wa'annan kwace-kwace kamar arewa kudu da mata da suke gidan damban. To kaga mutane ne wanda suke ba yan damban, amma mutane da yawa kuma ba sa ƙoƙari su taimaka musu. Mutane supporters kenan ba sa ƙoƙari ana to sai mu ga mu cancanta ya kamata a ce mu taimaka ma wa'annan mutane domin su ma su dan samu su wani abu.
Zamanto cewa sun samu sun motsa Su ma a ciki.
Ko da ba yawa. Alhamdulillah.
To sa man samu kamar yadda ka faɗa a cikin wannan bayan Allah wanda suka ba da gudunmawa, me zaka ce musu?
To gaskiya most especially lokacin da na ga 150,000 ɗin nan, sai ina zaune ne fa, amma sai da na miƙe na ƙara ganin kuɗin, na ce to wannan ai kuɗin ne. Na gani haka shi ma lokacin da Alhaji Shafi'u ya ba da kuɗin, shi ma na duba na ga kai, wannan fa kuɗin ne. To kawai ni wallahi har irin rasa godiya da zan musu nake yi. Amma dai abin da zan iya cewa a nan shine Allah ya ƙara ma dukiyarsa albarka, kamar inda suka taimaka mana Allah ya ƙara taimaka musu su ma duniya da lahira. Most especially kuma wasu wanda suka ba da, wasu daga cikin group ɗin Zuciyar Damben akwai wanda suka ba da 5,000 5,000, wanda a ƙarshe zan faɗo sunayen kowa wanda ya ka bayar, saboda duk wanda ya ba da 5 kowa ya riga ya sani. In ka ba da ₦5 zan faɗa sunanka. Dole ne in ka ba da 5 shine nan shaidan zan iya ce gaskiya ko kuma adalci. Ka bayar, ba wai ka bayar ne dama a faɗa ba, amma ka bayar ne domin Allah na farko, na biyu kuma kana ƙara sa ma wasu zuciya akan cewa su ma ya kamata su taimaka, tunda in wayo ne kila ka fa kowa wayo, amma ka cire wayo da kaga abin na taimako ne, ka ce kai ma bari ka taimaka.
Bisa tsari kuma da ake
To gaskiya ina jin daɗi kuma ina muku fata alkhairi, most especially group ɗin Zuciyar Dambe, yanayin mutanen da kuke cikin nan kuke ƙoƙari, da wanda ya samu zuwa da wanda bai samu ba, mu dai ranar biki kowa muna so mu gan shi.
To, masu kallon mu, kun ji Samun Je Umar kenan kuka ji mu da shi a wannan fage, wanda ya fito ya yi wa ainihin jigajigai wanda suke cikin wannan gida na wato Zuciyar Dambe godiya da irin abubuwa da suka bayar na alheri a wannan lokaci. Ni ne dai naku Musbahu Kano.
So maganan kayan talle.
Musbahu Kano YouTube M Kano TV. Eh, kamar me kenan kake so ka ce?
A muna da shaddodi. Shaddodin da muke da shi, in dai shadda ne, in dai ka zo kanmu, wasu special wajen Musbahu Kano, an tashi. Saboda idan ana sayar da shadda a ko ina ka je ka sai shadda, misali in yadi ɗaya ka siya irin na 10,000 ne ko na 7,000.
Idan ka zo wajen mu a 4,000 za mu bar ma. In dai kaya ne, magana na shadda, in ka zo na an tashi. Sai kuma takalma, duk irin wanda kake so, in ka gani ne ma kafan wani.
Muna da takalma, muna da shaddodi, muna da duk abubuwa da kuka sani in Allah ya
Za ka iya Alhamdulillah. Sai kuma magani na sanyi da dai sauransu. Wannan abubuwa muna da su a kowane lokaci. Ga duk kuma mai buƙata, ƙofa buɗe take, za ka yi magana duk inda kake, za mu kai ma kayanka.
To malam, muna muku fata alkhairi. Maganin mu akwai shi a ƙasar Cote d'Ivoire, akwai shi a ƙasar Senegal gurin Alhaji Isa, sannan akwai shi a ƙasar wato Cote d'Ivoire gurin wato Ibrahim, sannan akwai shi a ƙasar Libya wato gurin Bashir Rodi, wanda in Allah da duk wanda ya mana magana za mu turo masa da lamba waya da zai karɓa. Fatan alkhairi a gare ku. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Sannan a ƙarshe ina cewa a duk wanda ya ji ko wani ɗan uwansa ko wani makusancinsa yana da basir mai tsiro ko mai fitar jini ko mai fitar da fitar baya, to in Allah da ku yi mana magana. Maganinsa da za mu bayar ba saiwa ake ba, za mu bayar sadaka ce kawai za ka bayar, za a bayar saboda Allah. Duk wanda Allah Ubangiji ya sake da wannan lalurar, dan basir kan ba magana, cuta ce mai abin nan. Idan Allah ya sa kuka turo, in Allah da kuka yi mana magana za a ba ku. Sannan ɓangaren iyali kuma, ɓangaren gida shi ma, ɓangaren iyali, ɓangaren gida, wannan ba zan yi bayani ba, sai dai ku kira. In kun kira ni a waya, shi ma akwai abin da za a baka, sadaka ne, za ka je ka yi dan yi turare da shi in Allah ya shi ma ku neme mu. Muna muku fatan alkhairi a koda yaushe.
Kuma an ce sadaka, an ce sadaka ba wai ana nufin wai wasu abubuwa ba, a'a, kuɗin da kake ganin in ka bayar ba ka takura ba kai ma da
Ko yaya ka bayar sadaka ce dai. An aka ce sadaka, muna muku fatan alkhairi. Yawa, ba ta kaɗan ba ta yawa. In miliyan 1 ka kawo ba ta yawa, in kaɗan ka kawo ba ta yawa.
Karfin ka dai.
To ƙarfin ka inda zaka iya. Muna wa kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Ku ci gaba da biyo mu.